Ka biya wannan tasbihi na kun fayakunu, wannan adadi da za mu yi bayani, ka samu cikar muradinka, ka samu riskan duk inda kake so ka riska daraja na wannan tasbihi na kun fayakun, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin liking wannan bidiyo, sharing, subscribe, sannan da kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun saka sabon fa'ida zai samu isowa zuwa gare ku. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida. Wannan fa'ida ne na tasbihin kun fayakun. Wannan fa'ida ne na tasbihin kun fayakun, wanda wannan tasbihi yana cikin Suratul Yasin, wanda duk mun san muna yawan bayani akan Suratul Yasin. Kullum muka kawo sirri da ya shafi Suratul Yasin. Suratul Yasin qalbul Qur'an, ita ce qalbul Qur'an, ma'ana zuciya ta Alƙur'ani. To girman dai Alƙur'ani, sannan a keɓance wani sura ko kuma wani wannan a ce ita ce zuciyar wannan abu, to wannan girma ya kai girma. Sannan ya zo daga malamai akan duk wanda yake son wani abu to ya karanta Suratul Yasin. Ga mai neman aure ko mai neman jari ya karanta Suratul Yasin. Mai neman buɗi, mai neman Allah ya biya mai wata buƙata, to ya karanta Suratul Yasin. Da duk buƙatar mutum, wannan sirri, sirri ne wanda mun samu daga gurin bayin Allah akan duk buƙatar da kake da shi a gaba, to sa wannan buƙata a gaba da Suratul Yasin, ka ga cikar buƙatarka, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja ta wannan sura, Suratul Yasin. Sannan wannan fa'ida, fa'ida ne wanda na bayin Allah, auliya Allahi, wanda wannan fa'ida, su riƙe wannan fa'ida, fa'ida mujarrabi ne sahihi, wanda bayanin wannan fa'ida ko kuma bayanin wannan sura lokaci ba zai iya ba mu dama ba da za mu kawo bayani a kai. Amma dukkanmu dai mun san Suratu Yasin, mun san irin sirrika na fitar hankali wanda wannan sura ya ƙunsa, wanda ba kowanne ma ake iya a fito irin midiya haka ana faɗa ba, saboda girman sirrin da kuma yanayin yadda ake ba da izinin shi. To, ala ayyi halin, yadda muka yi bayani, wannan sirri, sirri ne na Suratu Yasin. Bayan mutum, yadda kuma wannan sirrin yake, za ka iya ɗauka iya adadin da kake, ka rinƙa karanta wannan sirri ba adadi. Ma'ana ka karanta shi, wanda riƙe wannan sirri, duk wanda ya riƙe wannan sirri ya zama kaman ruwan shan shi, to fa shi zai ba da labari nan gaba akan irin fatahi da buɗi da ya samu da kuma irin kashafi da Allah zai mai. In aka ce kashafi, Wato Allah zai buɗe idon basiran shi akan abubuwa da yawa, wanda ko da ko menene ya faru sai dai ya yi dariya. Saboda Allah zai buɗe mai hanyoyi hanyoyi na sanin gaibu. Ina nufi wanda Allah zai buɗe mai hanyoyi ko kuma zai rinƙa mai ilhama, wato ko da mutane ka zo ka wuce ka ji suna magana, to za ka iya gane saƙon Allah a ciki. Eh, akwai sirrikan da in mutum ya riƙe su ana samun irin wannan baiwa, wanda wato abin da Allah yake nufi da kai za ka iya gaggane shi a abubuwa da yawa, wanda gaskiya abin ba zai ƙirgu ba, wanda ko kiran waya wani lokaci akwai irin wannan, za ka ji kawai an kira ka a waya, ka ga ko kuma wanda ya kira bai san ma ya kira ba, sai ka sa waya a kunne za ka ji ana ta surutu, ana ta surutu. To akwai fa wanda su irin wannan surutun ma ba sa wasa da shi, saboda me? Za su tsaya su ji me ake faɗa a wannan gurin, sun san wani saƙo ne wanda suna ji sun fahimci me Allah yake nufi. To akwai ƙofofi da yawa wanda ana gane wannan, duk wanda shi yasa asraru in aka baka asraru mai girma haka, gaskiya yana da kyau mutum ya riƙe. Ko da wani lokaci buƙatar ka ta biya, ka riƙe wannan sirri at least ko da kwana 40 ne kai kana bi, saboda baka san irin fatahin da zaka samu ta dalilin wannan sirrin ba. To kar dai in cika, dan ba kowa ba ne ke iya juran wannan, yana so ya ji abin da ya kawo shi ko kuma ya ji an faɗa abin dalilin da ya sa aka yi wannan bidiyo. To wannan fa'ida dama muka kawo akan tasbihin kun fayakun. Wannan tasbihi duk mai wata buƙata bayan ya yi sallah raka'a biyu a kullum dai mutum zai yi wani wuridi ko kuma wannan ya yi miftahul amal, sallah raka'a biyu, istighfari, salatin annabi da hailala. Mutum yana kan sallaya da duma kenan, ya fuskanci alƙibla, to sai ya yi wuridin wannan aya, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Adadin shine 83. Adadin 83, amma mutum zai iya ɗauka ma ya rinƙa wannan sirri ba adadi. Insha Allahu duk nauyin buƙatar da kake da ita ko akan menene, wannan sirri har mutum ya riƙe wannan sirri, wannan sirri ya shige shi, to fa zai sha mamaki, zai ga aiki na kun fayakunu darajar wannan aya, alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, ake yin wuridinta ƙafa 83, ko kuma mutum ya riƙe ya rinƙa yin wannan wuridi baya riƙe adadin, ya sha mamaki. Duk wanda ya riƙe wannan sirri ya dawwama, to shi zai ba da labari alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.